Muna alfahari da wannan. Don haka ‘yan uwa masu maganganu, don Allah, don Annabi, duk abin da mutum zai yi wanda zai yi ƙoƙarin raba kan al'umma, a wuce wannan magana. Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, idan da shi yana da wani waje da yake cewa nan yake, to a dama da hagu da gaba da baya gabaki ɗaya yanzu jama'an shehi dole su haɗu su tafi tare da shi. Dalili kuwa shi ne, idan muka ce wai za a rabu da wane abi wane, za a rabu da wane abi wane, ni ba na haidin a kowane lokaci, kuma ina alfahari da haka. A duk inda na samu ake maganan mai martaba Sarki Halifa, zan kare shi har gaba da gobe. Ina tare da shi akan wannan. Kuma shi Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi yayana ne kuma ɗan uwa wanda shine shugabanmu. Ba za mu kuma taɓa yadda wani abin da zai taɓa mutuncin shi ko min kashin shi ba. Duk abin da zai taɓa masa mutunci ya taɓa gidanmu gaba ɗaya. Ran Sarki Halifa zai dai, bana so in tsawaita. A taƙaice ina so yi amfani da wannan dama, mai martaba Sarki Halifa, ka isar mana da godiya wajen wato Mr. President, President Bola Ahmed Tinubu, a masa godiya don ya girmama babanka. Ya girmama shi lokacin da abin ya faru, ya kira waya, ya kuma turo da delegation mai ƙarfin gaske, ya turo da vice president cikin mutane, ana tutture shi, ana tutture shi, amma duk da haka da shi aka zo aka yi wannan taro. A cikin tawagan shi kuma akwai National Security Advisor wanda amininka ne, Malam Nuhu Ribadu, shi ma isar mana da godiyar mu a gare shi. Sannan akwai manya-manyan baƙi da suka zo, wanda shi kuma mai girma gwamna, gwamnanmu na Bauchi, yana da buƙatan shi ma a masa godiya na musamman. Ba mu da abin da za mu iya saka masa sai addu'a. Mai martaba sarki yana gwamna cire babbar rigansa yayi, ya ɗauko abun turawa, yana cewa a buɗe hanya, ya ɗauko da babanmu Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya kawo shi har jikin inda Maulana Sheikh yake, ya masa sallah. Wannan mun gode da wannan. Ga mataimakin gwamna a gefenka, a masa godiya. Za ka zo ka tarar da jama'a ma ba su zo ba, shi har ya riga ya zo yana taron baki. Muna ƙara godiya da wannan. A daidai wannan lokaci zan dakata, zan ba wa mai martaba Sarki Halifa ya gabatar da ta'aziyyarsa bayan ya.